Kuke ɓata gida. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke ɓata gida. Abinda ka shuka wata ran shi za ka girba. Mai ido da kunya ko kaɗan shi baya duba. Ballantana ya nome ba, ballantana ya nome wata ran a ce ya zo ya girba. Mai dakon asara imanin ka yana da rauni. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke ɓata gida. Duk mai cin amana wata ran sai ya yi kuka. In kai wa waninka kai ma sai an wana ka. Kama tudino tudano aya saukanka. A yanzu babu kunya matan gida suke fita baɗala. Matan gida, dan da ba ku ba gida, ko kuke gyara gida mata, ko kuke ɓata gida.
Sanda zuwa.
Yawa, kina ina ana ta kiran wayarki?
Ana ta kaiwa yake ta kaya. Ai ka san idan na shiga kitchen first, bana tunanin yin komai sai na tabbatar na yi wa mai gida girki mai daɗi mai gamsarwa.
Dokta kenan. Wato idan na fahimce ki daga irin daddaɗan girkin da kike shirya mun, kamar kina ƙoƙarin mallake zuciyata ne na kada in kawo miki wata abokiyar zama.
Shin akwai wata sauna? So kuwa sha-sha-sha mai tsaurin idon shigowa gidan na matsayin abokiyar zama? Ya kamata ka gaggauta sanar mata ta je ta buƙaci ganin likitan ƙwaƙwalwa domin ta shigo gidan nan sunanta taɓaɓɓiya.
To, dokta, Allah ya huci zuciyarki. Ai ba wani abu da nake nufi ba. Eh? Eh? Okay. Doctor. Oh.
Hello?
Dakta, ina kika shiga ne na ji shiru?
Allura ce ta kusan tono garma.
Me ya faru?
Waya na na hannun shi lokacin da ka kira.
Da fatan dai bai gane ba.
A'a, bai gane ba. Ka san nan baka ban yi saving ba, idan na kira zan yi deleting.
Lalle dakta baki da dama.
Kai ko harkokin na yi sai da taka tsantsan, ka sani ko?
Wannan haka yake. Ya kwana biyu ake guduna ne, dakta?
Wallahi kuwa.
Ko laifi na yi ne?
Aiki ne suka yi min yawa a asibiti. Kuma idan na dawo gidan oga kwata-kwata ya riƙe wuta. Baya so ya ga na kusa na nisance shi.
Dama ke ai ba macen da za a nisanta ba ne. Amma a daure a kuma taimaka min ko da zuwa gobe.
Ai ka fi ƙarfin haka yallaɓai, zan duba na gani.
Na yi farin ciki da hakan, ina kuma godiya.
Matan gida, matan gida, matan gida, matan gida, matan gida, matan gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum masu gida.
Barka da zuwa.
Yau ya kike? Fiya kin ga tarkona ne ya kama kurciya.
Ai ke da matar kunki kullum a kamu yake.
Mu na wasa ne? Tsaya da ka ta gama bata lokaci. Tare muke da mutumin yana waje. Na zo in gani ne ko mai gidanki nana, saboda yanzu ni tsoron zuwa otal nake.
Baya Amma dai akwai harkar albashi to.
Ah, ni na wasa ne? Ai kin san kura ba ta fito dawa don ƙaramin bera ba.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ya komai da komai?
Ya kalau, bari je kan abin sha ko?
Kaga nan yayi ko?
Yayi wallahi.
Muna ƙauye. Mun je ta'aziyya ne, an mana rasuwa. Ƙanwar ƙawar babar ƙawata ce ta rasu. Hello? Ya aka yi? Allah ya taimaki ɗan autan jimina gagar ɗaukar shaho.
'Yar autar mata, kina ina ne?
Ka gani a cikin ɗaki ina rangaɗa maka kwalliya ta musamman domin bayyana maka soyayyata ta musamman a wannan rana ta yau.
Idan kuwa haka ne, ni ma na shirya bayar da tukuici na musamman.
To, kana ina ne yallaɓai?
Gani a ƙofar gidanku.
Da gaske kake dan Allah? Da gaske kana ƙofar gidanmu? To, yanzun nan gani nan fitowa.
Aisha, na ce ki kwantar da hankalinki, yanzu ina mitin ne. Zan turo miki da lambar ɗakin da nake ciki. To shikenan, ki turo akan lamba ɗin, zan sa miki 100,000 in Allah yarda. In kika ga text ɗin fa da wuri za ki same ni fa. To sai kin ji ni.
Sannu da zuwa.
To ya za a yi?
Ina gajiya.
Komai ya yi kyau.
Komai ya daidai.
Ƙawata, to bari mu tafi, na san mai gidanki ya kusan dawowa ko?
Kamar ko kin san dama kusa dawowa.
To, ba komai ba.
Babu.
Ai sai a bata ai.
Ya yi daidai.
To gashi.
Ka bar shi.
Ki karɓa mana.
Shi ne kuma har da wahala haka? To na gode.
To shikenan sai.
To gawa. Bye bye. See you.
Yawwa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salatu, hayya ala falah. Qad qamat. Kake ɗauka, kake ɗauka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala. Assalamu alaikum. Hello? Eh, a yanzu ina da wani uzuri ne, amma ina gama uzurin zan kira. Ba damuwa. Alƙawari ne, ai alƙawari ne, zan kira. Wallahi, daraktan ne Aminu Saira. Wanda muke kallon fina-finansa na Hausa. Da shi muke magana. Wallahi. Yana kamar ranki ya ɓaci. A magana da na faɗa, zole ki fa nake. Ke bi shiga ne ba ne. Ya kamata ki riƙa ɗaukar haske.
To menene tada hankalinka idan na ɗaga wayan Aminu Saira?
Ya ban tare hankali ba. Bayan ba muharramin ki ba ne? Kin ko san yadda nake ji da ke? Ina masifar kishin ki fa. Tab. Na ki wasa ne.
To dan Aminu Saira ya kira ka shine zaka sallami sallah? Saboda kiransa ya fi kiran Allah da ya halicce ka?
Allahu akbar. Nan kuma kin yi gaskiya. Amma ba damuwa, Allah da za a gyara a gaba, kin ji ko?
Wai me yasa ina kira ka a baka son ɗauka da wurin nan?
Dama ina son gaya miki. Idan kika ji kin kira ban ɗaga ba, to akasari ina tare da manya na ne. Kin san ba daɗi in dinga ɗaga wayar mace a gaban su ko?
To, idan kuma na matsu da kai ina son magana da kai fa?
Idan kika ji na canja miki suna, to ina tare da su ne, sai ki san irin kalmomin da ki faɗa. Musamman kika ji na kira ki da sunan namiji. In za ki la'akari da zama da safe da na kira ki, ai da Aminu Saira na kira ki ko? To ina tare da su ne.
To, dama ni abin da nake so in faɗa maka shine idan na kira ka kaji na ce kin shiga suku ko kina gida, to ina so in mamu wayo ta bannan fita.
PD baby. Lalle baki da dama. Wato da haka ke mutu Allah yake. Wannan harka ta yi.
Komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi wa matar wani dole a yi ma.
Ko shakka babu, na yarda. Wannan rana ce ta musamman kamar yadda kika faɗa. Hakika na gani don na samu kulawa a soyayya fiye da yadda ake.
Haba ranka ya daɗe. Ina abin yake wa maye ya lamushe jariri.
A kaki ji komai. Ina mai tabbatar miki da cewa in na yi magana to batuna ba ƙarya a ciki.
To ban da ta cewa wai zana aro ya ƙone. Tunda ka faɗa haka ai shikenan.
To shikenan, yanzu rufe idonki.
A rufe idona?
Kar ki buɗe fa. To buɗe.
Wayyo daɗi.
To kin ga wannan da kwalin da cajar suna nan a cikin mota, na ci dama bari in surprising ɗinki da kai.
Allah sarki. Na gode. Ka san menene? Shi yasa a kullum nake ƙara tsananta son ka. Yanzu ka sa na daina son kowa sai kai kaɗai.
Ah, to kina ji ko? Matuƙar zan samu kulawa da soyayya daga wajen ki na haƙiƙa, to ina mai tabbatar miki da cewa ba ki da shamaki da dukiyata. Kin gane? Kullum za ki kasance a cikin dollars.
Ni kuma na sallama maka kaina da zuciyata har abada.
Ah, zo mu je mota in baki.
Wasu mazan suna neman mata, matan banza da Allah ya haramta. Sun bar matan sai da sunna sun yi mugunta. Mai biye biyan matan banza akwai cuta. Matan gida, matan gida.
Me yasa kika ɗau wannan kuɗin?
Dama mama kina da kuɗi shine kika hana ni in canza waya na.
Ni wallahi na rasa inda kika samu masifaffen son kuɗi a rayuwarki. Idan ki idan kuɗi da kin gani sai ki ce a baki.
Mama, waya na ne fa ya lalace.
Ha, ana ga yaƙi kina ga ƙura? Na gaya miki wannan kuɗin ba na ba ne, na Dr. Kullu ne ta aiko a yi mata siyayya da su. Ba ni. Wannan kuma katin fa daga ina ya faɗo?
Daga cikin kuɗin ya faɗo.
Ba ni.
Katin waye, mama?
Na idan matambayi ne.
Mama, kunna min wayanki na yi game.
Game kuma, Amira? Ke ba kya gajiya da yin game ne? To kin ga tashi. Kin gani waya na ba caji. Ki wajen abba ki sai kunna miki na shi ko?
Abba, ka bani wayarka na yi game.
Game kuma, Amira? Me yasa ba ki bari sai da safe? A to ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ya to game dai kuma dai Allah ya to ai. To Allah ki game, Amira.
Hello?
Wa ke magana?
Hello, sunana Hajiya Turai. Na san kun zo gidana da Dr. Kulu.
Haka ne, haka ne, na gane. Na ce ko za mu yi magana da safe?
Ok, to wannan ita ce lambar.
To shi ke, na gani, na gani.
Na gode, sai da safe.
To shi ke, na gani. Yanzu ki game ɗin da wannan ko? Ba ga shi na buɗe miki.
Da wa kuka yi waya?
Eh? Me yi min wanki ne ya bugo ya ce za a iya zuwa ɗauka, ya gama.
Abba, amma ni muryar mace na ji.
Ah, I'm sorry, wannan Rose ce wacce take kawo mana kaya a ofis. Ita ce ta bugo waya ta kawo kayan.
Abba, amma.
Amma me? In ba za ki game ɗin ba ki bani wayata. Ni ma wayar ba caji ne da ita ba.
Komai kayo dole ne za a yi ma.
A kake daga, kake daga. Ya haƙuri, na kama kira zana ko? Hello.
Matan gida, matan gida.
A ban fita ba tukun, ina gida yanzu. Ok, a fulotin awon gwamnati ne? Kono ne zan siya. Amma yanzu ka bari dai kawai in na fito sai mu karasa maganar. Eh.
Floti za ka saya?
Eh wallahi wani filoti ne awon gwamnati. Zan je in duba faɗinsa da kuma tsawonsa, in ya min sai in siya.
To amma ina ji kana kuka cewa baka da kuɗi, kuma yanzu kana cewa ko nawa ne zaka biya.
A'a, ai da yake na abokina ne Habu Dogo, ba damuwa. Zan iya siya in ya so a hankali sai mu warware.
To kuma idan matsala ce za ta sa ya sayar da shi?
Ko ma dai menene, wannan filotin na abokina ne kuma zan iya siya, ba matsala.
Matan gida, matan gida. Matan gida, matan gida.
Ɗauka mana. To da wani munafurcin ne hana ki ɗaukan waya?
Ba fa kira aka yi ba, alam ne. Ka san yau ba makaranta, ba za ta ƙyale ni in fita ba. Yanzu ma da ka kira sai da ta yi faɗa. To, bari in ƙirƙiro mata wani ƙarya ko za ta ƙyale ni. Duk yanda muka yi ita zan kira ka.
Haka kika zama kaya kuma?
Wallahi ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Ni a gida.
Lafiya lau. To. Gaskiya ne.
Yau a gari in ji maki bako.
Yanzu ke da mai gidanki me za ku ce min? Da matuƙar ba na ɗauki ƙafa na zo gidan nan ba, ko a waya ma ba a nema na.
Gaskiya ne, kin fi ni zumunci. Amma wallahi ba laifina ba ne, laifin shi ne. Da zarar na ce zan je anguwa sai ya fara kame kame.
Saboda me yasa?
Wai kishi na yake, bai so in ringa fita ana gani na.
Dama kin san wanzami baya son jarfa. Duk halin su ɗaya da nawa mai gidan, kuma ba komai suke fargaba ba, kada a musu abin da suke ma wasu.
Ki je ke ma kina fama da takaici.
Sai dai kawai sai dai mu dage da yi musu addu'a akan matan wajen nan, matan gida kuma sai dai hawan jini ya kama su.
Dama an ci abokin domin kuza ne. Kuma sai halin ya zo ɗaya ake abota. Yanzu ma da zai fita ce min ya zai je gurin mai gidanki zai sayar mishi da filoti awon gwamnati.
To ba ga irin ta nan ba? Ya ninke ki a baibai?
Kamar ya? Ki warware min yadda zan fahimce ki.
To ai bari ki jin faɗa miki, suna da wani zaurancen da suke wa junansu. Idan kin ji sun ce filoti awon gwamnati, to ba komai suke nufi ba sai matan banza.
Shi ne haddace mai zai je auna tsawon da faɗinsa?
Ai kuwa faɗa miki abin da suke nufi kenan, za su je su ɗauki matan banza su je su sheƙe ayansu kafin nan su dawo gida wajen matayensu.
Matan gida, matan gida.
Allah sweet.
Ke kuma wancan kuma aikin da kika bari, waye ke son ya je ya ƙarasa miki?
Wallahi ciki da ake ciwo tun jiya, dama daurewa nake yi, sai yau ne ya tsananta.
To amma kuma cikin kina ciwo shine kuma baki sanar da ni ba? To ai sai ki shirya maza ki je wajen Dr. Kulu ta duba ki.
Hello baby. Ina inda muka saba haɗuwa. Amma fa kai sauri.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Da kika ce ba za mu haɗu ba, kawai sai na ji zuciyata ta fara vibration.
Ni kuma yanzu da na ganka, saboda tsabagen jin daɗi duk network ɗina ya ɗauke.
Yanzu dai me abin yi kenan?
Ce mata ne ban da lafiya, sai ta ce min je asibiti wajen Dr. Kulu ƙawarta ta duba ni. Na baka wuƙa da nama, duk abin da ka ci.
Yanzu yadda za a yi, kin gane, mu je inda muka saba zuwa. In ya so muka fito daga gurin sai mu je asibitin ko?
Okay.
That's why I love you, my baby.
Ka ƙara mana kiɗa.
Wai dakata tukuna. Me yasa kika je kika gaya mata?
Me yasa ba zan faɗa mata ba?
To a wannan haɗa husuma ne tsakanin mata da miji.
Idan ba kwa so a gaya muku, to ku daina.
Ya abokina? A to dakata da. Dama ina so in gaya maka ne cewa wata makwarwa ta tone shukar da kai a fulotinka awon gwamnati. To barka ji. Bokan ya karabar gidana ita ta warware wa ƙiriƙun gidan zare da abawa. A to yanzu dai dabara ta dage ga mai shiga rijiya. Sai ka san yadda za ka yi ka yayyafa wa shukar ka ruwa don ka ji daɗin nomewa. Yawwa. Laifina ne da na koya miki irin zaurancenmu.
Idan ma baka koya min ba, ai ƙarshen alewa ƙasa, kuma duk nisan jifa ƙasa zai faɗa. Baka kiran da bokan yakara ba, to wallahi wallahi sai kaga bokan yakara ba ganin idon ka.
Me kike nufi?
Me kake ci na baka ke zuba? Kun ɗauki matan aure ba gidadawa, matan waje ne suka waye. To wallahi wallahi sai nuna maka kirsa irin na matan aure wanda shaidan ma bai san irin ta ba.
Wato akwai abin da kuke kulla kenan da ni ban sani ba.
A dai juri zuwa rafi don wata rana tulu zai fashe. Idan baƙo ya shigo gari bai san gari ba, to ya saurari daka, kuma kara ba na yawo, kiri ko na yawo, wata rana dole su haɗu.
Ba kowace magana za a gaya wa mutum ya hau kai ya yadda ba. Kamata ya gaya wa mutum magana ya tsaya ya yi bincike akan ta, ya tabbatar da gaskiya. Ya tankaɗe da rairaya.
Dakata. Har yanzu na gaza fahimtar inda ka dosa da kuma abin da kake so ka faɗa min.
Na gaya miki cewa an zo an faɗa miki magana. Kuma kin hau kai kin yadda.
To me aka faɗa min? Wa ya faɗa min? Yaushe aka faɗa min? A ina aka faɗa min? Kuma waye ya ce maka an faɗa min wani abu?
Kin ga maganar nan fa duk ba magana da za a tsaya ana wani tone-tone ba ne ko bin diddigi. Yawwa.
Kana tsoron kada allura ta tono garma ko?
Ai kin ji. Na gaya miki cewa an faɗa miki abu kin ce ƙarya ne. Ga irin maganar da ke yanzu.
To ka kaddara an faɗa min. To menene kake tsoro? Bayan ka tabbatar da cewa ciki mai gaskiya wuka ba ta huda shi.
Yanzu kin san abin da ke so da ke? Wannan magana kamata ya mu ƙyale ta kawai. Saboda ba abin da ta amfani mu da shi daga ni haki. Ki je ki ci gaba da girkin ki a kicin, ni ma ki bar ni in harkokin gaba na.
Ka ci gaba da ɓoye duk wani abin da kake so ka ɓoyewa. Ka ci gaba da yaudara yadda kake so. Ka ci gaba da saka duk wani abin da kake so ka sakawa. Amma fa ka sani, ilimin Allah Subhanahu wata'ala yana da matuƙar yawa. Ba ma iya ɓoye mishi komai, kamar yadda ko mutum ko aljan ba abin da za su iya su ɓoye mishi, kuma ba za su iya yaudaran Allah ko manzansa ba, face dai su yaudara kansu. Kuma ka sani, duk abin da mutum ya shuka shi zai girba.
Matan gida, matan gida. Matan gida, matan gida.
In ji kin samu jakar? To ni zan wuce.
To amma dai Alhaji, ina fatan wannan karan dai ba za ka daɗe ba.
Ba wani daɗewa ba, ina ga ai ba zan wuce sati 2 ba insha Allah.
Sati 2?
To tun da ke zuwa ije i wata ɗaya da sati 2 ai ba wani abu nan ba ne.
To sai dai maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya kuma dawo min da kai cikin ƙoshin lafiya.
To amin dan san Annabi da Alƙur'ani. Amin amin. To Firdausi, yaya in ji dai ana ba da himma wajen karatu. Da kyau.
Hayya.
Kina nufin ba gaskiya ta faɗa ba?
Ni dai na san wannan yarinyar yadda ta ɗauki waya da matuƙar muhimmanci, haka ta ɗauki karatunta, to da ba kwaɗa ban ji baya.
Ja da ke wani abin ne. Yo ai in dai mace ne da zancen waya, ina tabbatar miki dukkanin mata haka suke, sai dai kawai wata tafi wata.
Ba fa kamar na wannan yarinyar wallahi. Abin nata ma ya kai na man shiri, ya wuce na mahalaka, yadda ka san kamar wanda ta gamo da aljanun san waya.
Ke Firdausi, ki riƙa ba da himma wajen karatu, kin ji? Kin ji ko? Mitin, mitin. Eh, sai da dawo. Yawwa, eh. Yawwa, eh, ina ji. Eh, ai Allah.
Hajiya Turai, manyan mata gatan wasa.
Mu asuwa, wai kare da gudun layya.
Kin kammala ne?
Dama kai kawai nake jira.
Allah. Sai a ɗan ƙara siyan kayan kwalliya.
To.
Wai na ce Wannan mutumin taki me yasa ba ta son zuwa hotel ne?
Na gode. Wai kana nufin Dr. Kulu?
Kwarai ita.
Ka san da yake ita sananniyar likita ce. Tana gudun haɗuwa da mutanen da ta sani, shi sa ba ta son zuwa.
Gaskiya. Shi yasa ne ma nake ƙoƙarin in ga na kiyaye kar ta zo ta san me ke gudana tsakanina da ke don gudun kar a samu matsala. Ko kina ganin ba damuwa?
Ya za a yi mu bari ta sani? Ka san balbalin bala'in ku Dr. Kulu?
Kin san wani hikima da na yi? Da na tashi ɗaukan sunanki da zan sa a wayata, sai na rubuta Baturiya a maimakon Turai. Na yi ba saja.
Ai, amma gaskiya ka burge ni.
Allah.
Ni ma kuma ka san ma hikiman da zan yi. Dama ina da wata 'yar uwa mai suna Atika. Da tashi kawai sai da ya sai mun ɗin sunanka a matsayin Atika Tuhu ya kwansa Atiku.
Yanzu ni ne nake ja a Atika?
Kai wato ba duk kala ne waje a haka.
A kin burge ni wallahi.
Allah.
Wallahi na fahimci za mu daɗe muna tafiya da ke.
Ya kai Alhaji. Za ka zo ɗin dai ko? To shi kenan. Ina so ka samu fararen shadda masu kyau.
Salamu alaikum. Ya akai?
To shi kenan, ina jiran ka. Ya aka fili?
Amma gaskiya kin zo da waya ba ƙarya.
Sai ma kin ga wacce zai ƙara bani.
Wannan wa kika samu haka mara tsoron nera?
Alhaji Lado mai mangalan nerori ake miki magana a kai. Yanzu ma da shi muka gama waya ya ce zai zo ya ɗauke ni.
Amma shi ne kika ce in biyo miki za mu tafi makaranta?
Wai ke me yake damun ki? Ana zancen kuɗi za su shigo kina zancen makaranta.
Amma dai kin san mun kwana biyu mu shiga lectures ba ko?
Kina ji? Ni fa dai ba hana ki zuwa makaranta ne ba, ni ce dai ba zan je makaranta ba, neman kuɗi na zaɓa a raina. Don haka kina da choice, kina da zaɓi. Ko ki je makaranta ki sami ilimi ko kuma ki bi ni mu samu kuɗi. Rage naki. Ka san menene Alhaji? Wallahi ƙawata ce take ta sumbatu akan wayar nan da ka bani.
Wa kenan?
Ta nan fili?
Ki ce wayar ta baki sha'awa Fidi.
Gaskiya wayar ta haɗu.
To ba komai. Kin san an ce albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Za a siya miki.
Kai, na gode. Allah ya saka da alkhairi, ban san da irin kalaman da zan gode maka ba.
Ba komai Fidi, wannan ai ba wani abu ba ne.
Ka san menene? Shi yasa nake taka tsantsan da yadda zuciyata kullum kenan kaya a tsakiyar kududdufin so da ƙaunarka.
Kira. Me yasa kike taka tsantsan da suna bayan kin riga kin faranta zuciyata tare da mallake ta cikin kududdufin shauƙin sanki? Mai ratsa jini da ɓargon jiki?
Ni dai tsoro na kada sai na zurfafa tare da makancewa cikin tekun so da ƙaunarka, daga ƙarshe ka sake ni a tsakiyar ruwa.
Anya, Fidi, Allah dai sa ƙawarki ba daɗin baki da roman baka take min ba.
Gaskiya take faɗa maka har ƙarƙashin zuciyarta, kamar yadda kake kai ma a matsayinka mai faɗa da cikawa.
To shikenan, ba komai.
Lallai.
Shakira baby. Hello?
Hello, ya haƙuri, Fidi ce ƙawar Ummu Shakira.
Oh, Fidi baby, ya aka yi ne?
Wallahi kwata-kwata ban lura ba sai da na zo gida.
Ehe, ai na sani. To yanzu kina ina na kawo miki da kaina?
Kai, ni asuwa, ka dai faɗa min inda kake in zo in ansa kawai.
Habba Fidi, ai kallon miya yake sa alasa, don haka kina da matsayin da zan iya kawo kaina wajenki da gaggawa.
Ban yi tsammanin samun karamci daga wajen ma'abocin karamci irin haka ba. Amma tunda na samu, babu abin da zan iya cewa sai dai in ce ina mai godiya mara adadi.
Kamar yadda ni ma nake mai matuƙar godiya da amincewar gawurtacciyar mace kamar Fidi da ta so abin da na so.
To shi kenan.
Ai ba wani abu ba ne wannan. To shi kenan, to shi kenan, sai kin gani. Yawa.
Komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi wa matar wani dole a yi ma. In ka yi wa 'yar wani kai ma za a ma.
A ina kika fi jin zafin?
A nan ƙirjina.
Suka yake miki ko kuma ji kike kaman ƙuna?
Yana suka na kaman ƙuna yake mun.
Da wane lokaci ya fi damun ki?
Eh, bai damuna sai tsakiyan dare. Yana damuna sosai.
Ana? Da girman kujeranka. Wane su mu? Aiki gashi nan lafiya lau muna bakinta. Ba wai haɗuwa ne ba na son yi da kai ba. Tsoro nake kar matanka ta gano mu. Kaga ƙilu ta ja bau kenan ko? To zan duba na gani. Na ji to. Sai an jima, na gode. Ki haƙuri fa.
Ba komai.
Tsawon wane lokaci ciwon ya fara damun ki?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, amma ya daɗe sosai yana damuna.
Ranki shi daɗe, ya haka?
Sai da na kira ka tukuna sannan zaka tuna da ni.
Ke dai ba kya rabo da gori. Kunna waya ta kenan ina ƙoƙarin in kira ki. Sai na ji wayarki ta shigo.
Wai yaushe zaka dawo ne? Ka fa manta da ni kwata-kwata, baka son kira ni. Ko tunawa da ni baka yi. Anya kuwa Alhaji ba ko wata ce take son ta masa tsakiyar da ba ruwa ba?
Ke dai ba kya rabo da gori. Allah to mu a yanayin wannan aikin, kai kanka ina ma kake da lokacin kanka? Ni kaina ban da lokacin kaina, balanta ne wani. A zancen nan fa da nake miki, kwana na biyu cur ko rintsa ban yi ba, ina ta fama.
Ai shi yasa nake gaya maka idan za ka yi tafiyar nan ka riƙa yi da ni, don ko wani aikin sai in rage maka.
A'a. Ko wannan karan ma sai da na ce miki mu tafi tare kika ce a bari sai nan gaba.
To dama kawar Firdaus ne za su yi saukan karatu. Shine muke son mu je yanzu haka ma ina gurin.
To ba komai, in na dawo sai mu tafi tare.
To shikenan. To yauwa, sauka lafiya, Allah ya da kai lafiya.
Kama tudina tudano duniya.
Salamu alaikum. Allah sarki, gamo sarkin haƙuri.
Kya ma iya kirana da abin da ya fi damu. Saboda da ƙarfin tsiya a cikin gidana da aure na kin mai da ni goron ƙarfi da yaji. Ruwa da abinci tun safe ba abin da na ci. Kuma ke kin san cewa ni ba na cin abinci a waje sai a gidana.
Sanin kanka ne cewa duk wanda ya siyi rariya ya san za ta zubar da ruwa aiko. Ka yi haƙuri. Kuma duk mijin likita haka ce take kasancewa da shi. Ka san kullum a cikin ceton rayukan al'umma nake.
Kar ki gaya min ba daɗi mana. Ya za a yi gida ba ta ƙoshi ba kurin a tafi a je a kai dawa? Eh? Ni ma ceton nake buƙata a cikin gidan nan, kin tafi kina ceton wasu mutane a waje. Ina amfanin baɗi ba rai?
A yi haƙuri.
Ki ta yi. Ke lokacin da aka yi magana sai ki ce ayi haƙuri. Duk abin da ya taso sai ki ce ayi haƙuri. Amma ba a ganin sauyi daga wajenki.
A yi haƙuri. Matan na tuba ba ta rasa miji.
Mutane sai ta damun mutum, sai ka ce ne kaɗai ce likita a duk duniyan nan. Bari in je maka girki mai daɗi mai gamsarwa.
Dokta, tunda kin ce ba inda zaki ci, ni na ganin ki kashe wayan nan taki kawai. Dan Allah mutanen su ban mu samu nutsuwa mana.
Kaga kuwa yanzu ma kira na aka yi. Aka ce ma Hajiya Turai ba ta jin daɗi, ina so in je in duba ta.
To na ji. Yanzu kina so ne in kai ki in da ke?
Daga can dai ina so in wuce ofis, muna da meeting.
Gaskiya da sake an ba mai kaza kai. Tunda abin ya riga ya zama haka ne, gaskiya ni aure zan ƙara yi kawai.
Aure kuma?
Of course, aure mana. Ke kin kin zama ino jikinya, sai na shi yake shan inoki. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba haka ba ne. Ka san aikin da nake yi, aikin cetar da rayuwar al'umma nake yi, ko? Shi yasa nake tafiyar da rayuwana a cikinta saboda kwaɗayin ladan da zan samu. Kaga kuwa ba yanda za a yi da rigan da ba wuya.
A bari bari Allah. Wallahi mutum eh. Eh. To shi ke. A'a. To.
Don ku jima kuna more gamsuwar kallon ku. Mai Kwai Movies suka gudanar da wannan shirin mai tashin yanayi da matambayar takun tsarin wata masarauta.
Wato abin ya wuce zagi a kaina, ya koma kan abin da muke bautawa Garabuti ko?
Na rantse da wanda nake bautawa, wanda ya yi ni, ya yi ka, ba na zagin Garabuti.
Cikin Rayuwarsa a ƙazance take da tattare da manya-manyan miyagun halaye.
Shekara 7 kenan. Eh, ko so kake sai wuya ta kashe ni a cikin wannan bakin ƙauyen sannan ka kai wa iyaye na gawata?
Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Ai babu yadda nake ji, ko da mutum 10 ne ni zan iya gaba da gaba da su.
Idan kuma mutum 20 suka zo maka, ya za ka yi da su?
To ai za su iya kashe ta a kowane lokaci, da dai ba imani gare su ba.
A ƙwace ta da ƙarfi ko da menene zai.
Garabuti.